Tauhidi shine farkon wajibi. Don haka waɗannan ayoyi da za mu zo mu ji, dukkanin annabawa kaf sun haɗu akan kira zuwa ga tauhidi. Ba wani annabi da ya ware ya kira mutane zuwa ga wani abu farkon farawa wanda ba tauhidi ba. Kuma wannan ya nuna addinin annabawa gaba ɗaya addini ɗaya ne, sunansa Musulunci. Ba a taɓa aiko wani annabi da wani addini mai suna Yahudanci ko Kiristanci ba. Annaba da manzanni kaf sun zo ne sun yi kira zuwa ga addinin Musulunci. Shi yasa zaka ji da'awarsu ɗaya ce. Kowannensu farkon abin da yake fara gina da'awarsa a kai shine ubudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abun bauta wanda ba shi ba. Wanda wannan tauhidi da annabawa suka haɗu akan kira zuwa gare shi, akan shi ne Allah ya halitta. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Akan shi ne Allah ya aiko manzanni da annabawa gaba ɗai, rusulan mubashirin wa munziri. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalalah. Kuma akan wannan ne Allah ke cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilai annahu la ilaha illa ana fa'budu. Duk annabawan Allah kaf sun kira ne zuwa ga tauhidi, da shi suka fara, da shi suka ɗore, akan shi suka ƙare. Da haka wajibi ne mu san tauhidi. Shi sa muka dubi Qur'ani, kamar da muka faɗa a can farko, tauhidi da shi Qur'ani ya buɗe, da kuma tauhidi Qur'ani ya rufe. Dubi suratul Fatiha, dukan ta tauhidi ce, tun daga Bismillahir rahmanir rahim. Kaga bismillahi, kalmar Allah ta ƙunshi tauhidin uluhiyya, a lokaci ɗai tana kunshe da tauhidin uluhiyya, haka ma tana kunshe da tauhidin al'asma was sifat. Da haka suka fito a ƙarshe ar-rahmanir rahim, tauhidin asma was sifat, wanda sunan Allah duk ya kunshe su. Alhamdulillah rabbil alamin, ar-rahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dukkan su akan tauhidi. Ka Qur'ani ya buɗe da tauhidi, ya kuma rufe da tauhidi. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Kace ina neman tsarin ubangijin mutane, mamallakin mutane. Kalmar mamallakin mutane tauhidi ce na rububiyya, kuma a lokaci ɗai akwai uluhi, akwai al'asma wa sifat a ciki. Rabbin nas shi ma na kunshe tauhidin rububiyya, ilahin nas tauhidin da annabawa suka kira zuwa gare shi gaba ɗai, ubudullaha ma lakum min ilahin ghairu. To tauhidi shine farkon wajibi. Shi yasa wasu hadithai suka zo, duk da suna da rauni, cewa in an haifi ɗa a fara masa kiran sallah. Makasudi don ya zama kalmar kiran sallah, wanda kalmar tauhidi ce, ta zama ita ce farkon abin da jariri jinjiri da ya shigo duniya ita farko zai fara ji. Sannan mutum zai mutu, za a rufe mai da kalmar shahada. Da an ga alamar mutuwa, sai a zo a mai talƙini, a zo a zauna kusa da shi ana cewa ce la ilaha illallah. Domin manzo Allah ya ce duk wanda ƙarshen kalmar sa ya zama la ilaha illallah zai shiga aljanna. Cikin kabari tauhidi ake tambaya akai: man rabbuka, ma nabiyuka, wa ma dinuka. Kaga tauhidi shine farkon wajibi. Shi yasa masu da'awar tauhidi suna ba tauhidi muhimmanci, suna karantar da shi, suna fito da ma'anar shi, suna faɗar dalilan shi, suna faɗan kashe-kashen shi, sannan kuma suna kira zuwa gare shi. Su kaɗai ke tsira duniya da lahira. Su ne ko masu da'awa ta daidai. Ma duk wani salo na da'awa wanda babu tauhidi a cikinsa, farkonsa gini ne akan ruwa, ƙarshensa roshewa da hasara da taɓewa. Ta haka wajibi ne mu san tauhidi, mu yi kira zuwa ga tauhidi, mu kuma gina al'umma akan tauhidi, domin sai tauhidi ya ginu sannan komai yake ginuwa.